هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله. إن الله غفور رحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات. الحج أشهر معلومات. فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. وما تفعلوا من خير يعلمه الله. وما تفعلوا من خير يعلمه الله. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. واتقون يا أولي الألباب. واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم. فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام. فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام. واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله. إن الله غفور رحيم. إن الله غفور رحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بفديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 6 ga watan 12, watan Zulhijja. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai cikin Suratul Baqara, aya ta 197. Ita ce alhajju ashhurun ma'lumatun. Hajji dai wasu watanni ne sanannu. Shawwal, Zulqa'ada, goman Zulhajji. Faman farada fihinna alhajja, duk ɗaukacin wanda ya ɗora wa kansa hajji a cikin wa'yannan watanni, to fa ga dokoki. Fala rafasa, ba jima'i, ba muqaddamatul jima'i. Ko da mutum yana da dama, kila sun tafi da matarsa, kuma sun kama ɗaki ɗaya, suna da wadata, hotel ɗinsu ɗaya, ɗakinsu guda, to babu tarawa da juna kwata-kwata. Wala fusuqa, babu fasikanci, kauce hanya kowanne iri. Wala jidala, ba faɗace-faɗace aikin hajji. Ya kamata mutum ya yi haƙuri. A ko'ina ana buƙatar nutsuwa, amma ba irin nan wurin. Abin da aka yi maka ƙyale, ka zo neman yadda Allah ne. In wani ma ya cuce ka, sai ka bari Allah dai ya yarda da kai. Wancan wanda ya cuce ka shi ma ka tausaya masa, shi to Allah na yafe masa ni kam. Dan uwana ne, kada ya zo ya koma ba hajjin nan. In ka cika wa'innan da ma'anansu mai faɗi, za ka samu hajjin mabrur wanda bai da sakamako sai aljanna. Wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Abubuwan duk da kuka yi na alheri, Allah na sane da shi. Sau da haka nan zai saka muku. An je aikin hajji, ba tsuran za a je ne a kewaye ɗaki, a gudu a yi Mina, a antaya a yi Arfa, a ɗebo a dawo a jifa, a kwarara a yi ɗawafi, a dawo Mina a kwana 3 ana cin abinci. Ba shi ne aikin hajjin ba. Shi ne aikin hajji na sarari, amma akwai ayyukan alheri. Dubi irin ɗumbin mutane da suka halara, za ka yi taimako da abinci, za ka yi mai da za ka yi. Wuri ne inda ake karɓan du'a'i, inda ake karɓan aiki. To ko alamomin wanda aikinsa ya karɓu, to za ka ga ninkawa yake, ninkawa yake, aikatawa yake, daɗawa yake. Idan ka ga ka yi aiki a ƙimi, ka yi aiki baka daɗa komai ba, aikin nan kila bai karɓu ba.
Amma alheri kan janyo ma alherai. Kaga nan maganan da ake ce muku sunan Allah kaurara shi ake bayan kafin damma. Aka yi ta neman sa aka rasa ko? Ya alamhullah. Ba za ka ce alamhullah. Ya alamhullah. Gaskiya ka saba. Kaga nan karantawa ne. Ya alamhullah. Ya alamhullah. To yaya ka je aiki da shi? Ina raba ku da Allahu Akbar. Faɗin haka siririya. Wa'annan ibadodin su ne fa rayuwarmu, saboda su aka halicci sama da ƙasa. Allah. Kana iya ka koma ɗaki kai ta training, kai ta training. In kana jin nauyin mutane da sai ka tambayi wani yaya na ce kaza yayi. Na san akwai mutane da dama sun iya faɗi, amma saboda zama cikin waɗanda ba sa yi sun narke sun koma gidan jiya. Su ma Allah akbar suke cewa, kuma sukan manta yadda nake fuskanta, suka rafkana. Ba rafkana na sallah ba, kawai sai ka narke ka koma asali. Saboda mutum harshensa can ga yadda yake, babu wannan harshe a Hausa. Allah ba mu da shi a Hausa. Dole sai dai mun zo wajen sunan Allah nan. Muka samu wani mai abun da za a kaurara shi a ce masa Allah. Ai kaga Yarabawa da ɓangaren kogi-kogin nan ba sa shan wahalan kaurarawa, saboda suna da kaurarawan harufa. Allah bai ba shi wahala. Amma akwai harufan da suke ba su kashi, amma banda Allah. Da Allah da qa bai ba su wahala. Saboda suna da kwatankwacin su a cikin harshen su. Amma mu Allah kuma ma bai ma kusan hankalinsa ne bai kawo kai cewar yadda yake kuskure ne. Kuma formula ce gata, duk inda aka samu dhamma bayan ta sunan Allah ya zo, to za ce Allah. Ai ku lura a bismillah ba ta ce bismillah, kasara ce ta biyu. In kasara ta biyu sai asiranta, don da za ka ce bismillah nan ma ka yi kuskure. Bismillah muraqqaq sai a raƙaƙa shi. To ai kaga nan Qur'ani cikin sallah ya fi wannan ai. Tunda sallah nan ne aka zo ibada. A Qur'ani ka kaurara kuma cikin sallah ka dinga Allah, Allahu akbar, Allah. Ko da misalin irin wannan karatun kun yi yawa ne, ko mun riga mun saba, gaskiya da ya kamata ana karantawa. Da yana yi. To an yi yawa ne. Allah ji kan mallam, shi da ke karto gidan mallam idan aka karanta sai ce waye wancan ya cafa ta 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 ana masa gyara, wancan ya cafa ta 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 ta, to ya isa, to ya isa. Da muna yayin da ba mu da yawa layi ne za a biyu, sai an je ƙarshe kowa sai ya biya an ci gyaran shi. To amma yanzu gaskiya ko manya ne, kuma sannan waɗanda suka yi sai mu ga kai mu shiga rububi, amma rububi muka shiga. Kuma sannan ku dubi yadda kaga shi karatu na tafiya bai ɗaya, ba zai yiwu ba kaga a wannan karatu ana karanta me ke cewa, ana karanta wannan wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Dole ka bi wanda ake kai, ba za ka ce ana ba ka ce wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Wancan ya karanta wannan, kasan za a yi baragada. Dole ne ka bi sautin da jama'a suke tafiya dan abu ya tafi rab zab, tunda abun jama'a ya bambanta da abun da za ka yi kai kaɗai. In kai kaɗai ne kai wannan, sai a lura abin da ka karanta daidai ne, ya yi daidai, shi kenan, ba sai ka yi sautin wayancan ba. Allah ce wa tazawwadu, kuma ku yi tanadi. Idan za a je aikin hajji kar ka tafi kawai, ka tabbatar da ka tafi da abincinka. Fa inna khayra zadi at-taqwa, fiyayyen guzuri taqwa ne. Ai ba za ce kai guzuri idan ka tafi baka da komai sai taqwa, Ba dogaro kai da Allah ba, ka wakkala kanka jikin mutane ne. Wattaquni, kuma ko kiyaye ne, ya ulil albab, khasa masu hankali. Wanda ku kun gane karatun, wanda suka gane abin da ake yi, abin da ake zato, ku kiyaye Allah. Sauran wanda ba su gane ba ma'anan karatu, inda za a je sai da ya ce Allah ya ganar da su tukuna. Su gane karatun nan daga ina aka taso, ina za a, kuma me ake so a cimma da wannan ayan, me ake so a cimma. Ba a sallah ne in ka zo sallah shine za ka yi wannan karatun ba. In ka zo sallah ka ce to shikenan kana son ka san wannan aya me ake so a cimma a sallah. A'a, a sallah ba a san komai a zuciyarka sai Allah. Sai Allah. Amma a yanzu ne to duk wani tafakkuri naka, duk wani tunani naka, duk wani ko menene ka kawo shi, ko inda ka je ka zauna kana, ko yayin da ka je ka zauna kana karatun hadda ba zai kai wannan tafakkuri ba. Don ka yi karatun hadda ba ka yi karatun tafakkuri ba. A hadda akwai mai haddan shafi. To amma an zo tafakkuri aya guda ɗaya lokaci ta ishe ka. Ina son tantance ayan nan da muke yi ta hajjin nan, me ita ma ne? Kada ku zama iri na. Wannan aya mai maganan hajjin nan.
وأذن في الناس وأذن في الناس
Eh? Wa fin nasi. Sai bil Hajj al akbar ya'tika min kulli fa.
بالحج يأتوك.
Ku dubi wannan ai kaga tadabburi ya janyo kusan mu yanzu mun kusa wata biyu. Akai bata kare ba kuma. Yanzu dole haka za mu tafi sallah ko mun ce a gobe mu yi ta da yawa sai mun sau sai mun kore ta ba ta kare ba. Sai mun je hutu mu da wannan shine tadabburi. To za a yi wannan a sallah? Sallah ba wurin tadabburi ne ba, wurin karatu ne fafa. Kuma haka magabata suka yi. Ina iya kawo maka na tsakiya, Imamu Shafi'i a wata yana sauka biyu. Ai ba za ka ce bai iya karatu ba, kai kayya. Sai da gani to ba karatun tadabburi ne ba, karatun neman ladan harfan ne. Wattaqo ne. Kuma Allah ce ko kiyaye ni ya ulul albab na wuce na ashe. Laisa alaikum junahun, babu zunubi gare ku an tabtagu fadlan min rabbikum, ku nemi riba daga Ubangijinku. Ba laifi in an gama dukkan abun da aka gama an nitsu, to kun sai da kaya, kun sayo kaya, amma dama ba shi ya kai ku ba. Hajji ne zalla an kare ta. To dama kana da raran kuɗin kai zai iya yiwa ka zagaya kasuwannin nan kan ba ka samu wanda za ka saya ba. Tunda mai ɗan kasuwa lissafi yake. In na tafi da wannan dinarin can nawa ake sayar da shi, ga yadda ake sayar da shi, kai ba kanta, bana bari ba. Ka buga gida ya ake cike ce kaza kaza ne. Yanzu wannan kaza ce ba kanta.
Ya kamata ba.
Eh?
Ana kamar ana ɗauka ne, me yasa mutum ce a wata yana sauka biyu?
Eh?
A wata yana sauka biyu.
Eh, wata Ramadana na ce ko?
Shafi.
Eh.
Sau biyu.
A wata, afwan, a wata, eh, a wata yana sauka biyu. Sauka, an kai ka rikita ni. Miskini, 60.
A kwana ɗaya, a kullum yake sauka biyu kenan.
Eh, kullum ke sauka biyu. A kullum ina sauka biyu. Eh, a kullum ina sauka biyu. A dandanan na 60 ta faɗo min, wane ne ta faɗo min? A kullum ina sauka biyu. A wata na yake sauka 60. Wannan 60 ɗin tana nan 60 ɗin. A wata yana sauka 60 na ɗan akan makana. Sigan faɗi ne. Haka. Junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Fa idza afadtum, idan kun yi ifada, tawafin ƙare hajji daga Arfa, min Arafati, fadhkurullaha عند المشعر الحرام, Ko ambaci Allah a mash'arul haram, ko tsaya nan ku yi sallar maghrib da isha, ku yi sallar asubahi, tasbihin ku na asubahi ku yi shi nan. Kai, wato nitsuwa, nitsuwa, nitsuwa na da wuya. Mutum fa ya tashi daga nan ya je garin nan kila ya kashe miliyan 3, amma a guje-guje ke ƙara aikinsa. Ana zuwa wannan Muzdalifan waye wasu ma sai su tara taro sisi, saboda direba mace za ga mai ilimi ne, ka'ida aka bashi, in ka zo Muzdalifa ka yi wasu daga Arfa su bai su nan. In ya zo yin ajiye shi sai a ce kai suna karɓa mu bashi kaza, sai kai mu kusa da Mina inda za a fara wurin jifa. Direba ka wuce da mu wuce, sai a ce ya samu ni tsohon alaji a haɗa kuɗin ku kawo ku kawo ku kawo, kila ma ya zama ya ce yalla haji kawo kaza, ya ce bakcish ko ya ƙirƙire da dariya, sai Allah ya kyau ya wuce. Komai nashi shi dai a yi a guje, shi dai a yi guje. Kaga ran da wannan ya wuce gaba sai ya ta sukuwa, sai ya ta suka har aikin hajji. Ko da ka duba yayin da annabi mai baro Arfa, mutane suka rugo da gudu, wa'annan da dawaki, wa'annan da jakuna, wa'annan sai ce ya ayyuhan nasu sakinata, as-sakinata, haka yake daga as-sakinata, sakinata. Sauri ba ibada ne ba, ruku kai ba ibada ba ce ba. As-sakinata, sakinata. Ka duba mu da aka ce mana sai da aka rukunai guda biyu, al-i'tidalu wat-tumaninatu. I'tidalu wat-tumaninatu. Sauri ba lada ne ba. Inda ake sauri akan ce to nan ana neman mai zafin nama ne. Kai a ibada ma kuwa inda ake neman a yaka, inda ka fara yi ka fi zafin nama, amma ba a san gudu. Kuma ya kullum na tafiya da ina ta karo tuno wasu abubuwa ko gano wasu abubuwa. Ashe ba banza ba ne ba annabi ya hau kan mimbar ya yi sallah. Tebur ne irin wannan ya hau kai. Na je sai teburin ɗaki na mimbarin ya kama ƙasa bai galau-galau. An yi shi ya yiwu ya hau kan mimbari, ice ko kalle ni. Idan ka je liman ba za ka daina yi ko kalle ni ku yadda na yi. Sallu kamara aitumuni usalli. Idan kana sallah baka kallon liman, sautin kake bi, dole ku dinga sallah tare. Malamai sun yi magana, sun yi magana, abokin liman bai da sallah. Wasu suka ce a'a yana da sallah kai da ya rage ladansa. Aka gaba aka zo ba. Yayan liman shine tabbas bai da sallah. Duk wanda ya riga liman yin ruku'i ya tabbata sallarsa bai da ita, sai a sake ta. Kuma bai sake ba zai je lahira gani. Jama'a kun san maganan annabi, akwai mai sallah fa bai da komai a ciki. Haka ba zai tashi babu. Sallah zai amma kamar yadda annabi ce bai da komai. Duk wanda iriga liman yin sujada bai da sallah. To kuma in ana sallan nan ba sauti zaka ji ba, kallo zaka yi. Ba hana ka kalli liman ba. Ya annabi na ce ko kallo ne, ko kallo ne. Haka aikin hajjin nan idan ya je ce mai hajju kamar aitumuni a hujju. Sai da ya tsaya a Arfa ya ce jama'a kun ganni nan, na tsaya a nan. Arfa gaba ɗaya area nan da kuka san sunanta Arfa wurin tsayawa ne, amma ni nan na tsaya. Don haka nan khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum. Kaga ku kallo ni kenan, ku ga yadda na yi, to ku koyi ibadodin ku irin yadda kuka ga ina yi, shi annabi kenan. To shi ko kullum ko a Arfa kullum akwai shugaban, akwai mai kamar da liman, sai dai da yi ba sallah ne ba, da shi za a yi koyi.
Nan ba laifi wanda za ka koyi, amma ba za ka biyo shi ba kai haka. In ka ji sautinsa kawai ka tafi. In ka ji yan shiru ka tsaya. Ka kalle shi. Ka ga ya kai inda ya kamata ka bi shi, sai ka biyo shi. Idan yana muku sauri, sai ku dakatar da shi daga limanci. Malam, kaga mu ba mu da zafin nama, kuma wurin nan an ce mana ba zafin nama ake ba, ka bi mu a hankali, ba sauri muke ba. Wannan yanzu da za a ce an yi mana gafara ga jirgi mu tafi aljanna, ba za mu ce zan je gida in yi sallama da gida. Gidan sa ji labari. Ga jirgin aljanna zan tsaya in jira ko awwal ce na awwalu. Kai ma wata rana naka ya zo ka biyo mu, amma tafiya zan yi. Ban jira. To ashe kenan ku dole wannan sallan mu ɗauke ta da daraja. Wannan ayyuka ba sallah ne ba kaɗai ba, sauri sauri ɗin nan bai da amfani sosai. Akwai inda ake neman zafin nama, la'alla ko a faɗa, la'alla ko a mene, la'alla ko a dubi a faɗa. Can ake ce ku riƙe makaman ku shiru. Su fara. Idan suka fara kuka tashi shine za ku ji musu. Illa a magana ne to kai fara. In dai magana ce to ka kai dai fara. Ka bi duk dalilansa ka kwankwase su. Sannan ka zo ka kafa naka. To shikenan in ya zo ya rasa inda zai kama, duk maganar da naka yi maimaita, duk maganar da naka yi maimaita, ayoyi ne ka kawo su duk ba su da yawa, hadisai ne duka kawo su ba su da yawa, irin su ka kawo, menene duka ka dalilin tarihi ka kawo, yanzu aiki ya gan shi sai dai ya bi na gutsurawa. Wani abu ne wannan daban, kuma dole ne irin na ya kamata koye shi.
An ce magana da aka kawo yanzu cewa mamu ya kalli liman yadda zai sallah ya kalli shi.
Eh. Eh.
Wanda ya kasance a gefen liman haka, baya ganin liman, sautin shi zai yi amfani da shi ko sautin amon masallaci?
Ai shi ne eh, ai shi ne eh. Ai ba sauti zai amfani da sauti, amma yana kallon sahun da ke ciki. Ba shi sa aka ce masu hankali su zama kusa. Na baya sai koyi da na gaba. Ai kaga in sautin zai bi yana nan, inda ya bi sautin za gani ya riga liman ya sujada. Amma ya kamata kalli sahun gaban shi. Suna fara motsi ku fara motsi tare. Kana jin sautin, kana jin motsi, kana kallon motsin na gaba. Shi ko dama na gaba shi wannan shi ɗin nan yadda ka san liman haka yadda ike yi ɗin nan ƙarshen sana ba da shi dai haka za su dinga yi. Da haka sahun farko suna da babban aiki. Kamar yadda liman yake da babban aiki, kamar yadda kuma sauran mutane ke da babban aiki. Domin abin da ya sa ake ta maimaita abu, ka je lahira ga mutane ka ja su sallah kuma ba su da sallah. Da gani za ce ya aka kai muke bi mun yi ta ja maka gashi nan ashe gashi na an bai ba, duk da ce to ni ma ban iya ba. To amma kai baka iya ba ka zo ka wuce mana. To kaga in ku kuka taimaka kuka yi mene ce tadda ni kuka yi ina sallah kuka ce zan bi za ku yi ni. To dole ka faɗa musu abin da kai ka san shi. A hisa za ka ga masu hankalin zai ce to za su ɗauki lima za ka yi mana sallah amma za ka dinga yi mana karatu, za ka kuma dinga koya mana tarbiyya. Wanda zai zo yi muku sallah shi kaɗai ai menene to kuma ba ku gane ba. Ka yi mana sallah kuma ka koya mana tarbiyya. In don ni ba na nan ƴan uwanmu na nan. Na'am. Fadlan min rabbikum fa idza afadtum min arafati fadhkurullah. Ko? Ko ambaci Allah. Kun ga ara'un mai damma ga sunan Allah fadhkurullah. Inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina dhallin. Tunda ko da dai kun kasance kafin sa kuna cikin batattu. Sannan har yanzu ga wani harafi shi ma ra, ba siriri ba ra ne ba. Alhamdulillahi rabbil alamin, rabbil alamin ba haka take ba, da Hausa haka take. Rakacan ba.
Ra. Amma a larabci dole a alƙur'ani dai ka ce ro. Ro. Rob. Kai za ka zauna ka horar da harshen ka kan haka zai yiwu. In ka tambaya ka samu malamin da ke koyar da kai wanda shi wannan da ya iya a bayyana ja tunda ba kowa yake iya tambaya ba. Wanda kuma da za ka yi irin wannan matambayan nan za a gano lalle ka san abin da kake yi. Ro. Lokaci guda za a baka formulan sai ka je kai ta tsayi a gida. Ro. In ta samu kisira ita ce ri. Siririya ce a kasara, amma a fatan ta kauri take da shi, a damman ta kauri take da shi. Rub. Wa in kuntum min qablihi lamina dhallin. Hisa ake san ba a ɗaukan malami ya koyar da alƙur'ani sai wanda ke da ƙira'a, wanda bai da irin wa'innan haruffa gaskiya bai kamata ya koyar da alƙur'ani ba. Wanda bai iya bambance wannan ya sa yara a gaba ya koya musu. Da dama in harshen su ya sandare shi kenan su ma dawowa sosai a hankali. Thumma afidu min haythu afada an-nas, sannan ku kwararo inda mutane kan kwararo. Nan akwai wasu Qurayshawa su ba sa fita daga hurumi saboda kishin hurumi. Ko da an zo za a tafi Arfa sai dai ku je ku tsaya a Arfa, so suna daga nan waje suna cikin hurumi. Lokacin da annabi zai aikin haji tunda yana cikin su, yana cikin humsawa suke. Maimakon waɗanda ana ce masu kishi hurumi sama da kowa, aka ce a gani a ina zai tsaya, sai wuce Arfa inda mutane ke zuwa ba girman kai. Su an caka girman kai ka su ƴan Quraishu ne, su daban suke, su ne masu hurumin. Mai hurumi ko bai kamata shiga cikin da kowa da kowa ke zuwa ba. Da haka nan sai aka shi ya wuce kawai. Sai ga aya, afidu min haisu afada nas. Nau'i ne na girman kai a yanzu, misali an ya ka zo ga inda mutane suke zaune sai mutum ya koma gindin filaccen ya ware. Shi bai zama cikin jama'a. Ko da misalin kaga ko wanda za su zo ko a nan misali mutum ya zauna maimakon ya shigo cikin jama'a me suke da shi sai kuma gindin filancen ya zauna ita kaɗai inda ba kowa. Nau'i ne na girman kai. Su wa'annan ‘yan kwamotsai bai zai iya zama cikinsu ba. Sai koma gefe zauna. Inda za ka yi masa kai, ba girman kai ne, ba girman kai na girman kai ne. Ta inda kai ba za ka shiga cikin mutane ba. In mai ciwo ne wannan an sani, in gadi kake wannan an sani, inda za ka Khamisa ya koma can ya sare bakin kofan can don ya ga menene, ba daɗi ya kai shi ba, aiki ne a wurin. In ka je ka zauna sau ɗaya ƙarshen ta gobe an ce ka koma ka ce wani je. Aiki ne ya kai shi wurin. Inna Allaha ghafurur rahim. Allah mai gafara ne mai jin kai. Ga ayoyin guda uku. Sharhul kalimat. Akwai tauraro dai. Akwai tauraro. Wa tazawwadu. Wa tazawwadu. Kuyi rawal Bukhari an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala. Kana ahlul Yaman. Mutanen garin Yaman yahujjuna wala yatazawwaduna. Ba duka ne ba, mu uzamin su suna da irin wannan halayyar. Da a ce yanzu Qur'ani ke sauka ai an faɗo 'yan Najeriya. Don mun fi su bara. Subhanallah. Sai da Qur'ani sai ya sauka kan mu. An zo ana canje mutanen Najeriya sukan zo aikin hajji ba guzuri. Da aka bincika aka bincika su suka ba kowa bara. Saboda to Allah yana magana, amma a lokacin nan kaga sai aka ba da koda an faɗi lokacin ba su san su ba. Ba san su wannan iri ne ba, sai aka bar magana sai aka ba da wata zawwadu fa inna khayra zadi taqwa. An kira wani? Kaga a lokacin na wannan zamanin sai annabi ya kira su. Su sukan zo ba galibanin ba sa zuwa da guzuri.
Misali mutumin da ya zo itikafi ne, ka zo itikafi baka da abinci. Ko a'a, masallaci kaza an fi samun abinci, bari tafi can je itikafi. A'a, akwai waɗanda suke ganin sun kwale, za a zuwa itikafi a masallaci, zai ɗauki mutum 1000 ba zai ƙara ba, zai ci yadda su kwana 10. Wannan kai kasa kanka. In wani ne in ka ce za ka ciyar da shi na wannan na kwana 10 da mutum 1000 bai zuwa. Waye zai je? Ni ma na son samu lada abinci na. Na son samu lada shi. Yahujjuna wala yatazawwaduna wa yaquluna nahnu almutawakkilun. Mu mun dogara da Allah. Fa idza qadimu makkata, in sun shigo Makka, sa'alun nas. Ya yi wannan ba mutanen kamar haka suke. Ina tawakkuli. Tawakkuli. Shi ba hacce ake cewa bakin da Allah ya tsaga ba zai menene ɗinsa rabo ba. Don bakin da Allah ya tsaga. Na manta sauran. To, in dai na manta ba ta da daɗi tawa. Saboda haka nan kuma da dama za ka iske galiban masu hujja da wannan zama suke tare da akwai ma'anan wannan kalmar. Akwai ma'ananta. Tunda wanda bakin da Allah za ga Allah ba shi sababin da yake ɗauka. Akwai ittikadu asbabu. Saboda ka sa'alun nasa fa anzalallahu ta'ala wa tazawwadu al-aya. Wa zad at-tamru was-sawi, da wani gari gari haka, ba irin garin ku ne ba. Wannan na ga da man shanu ake haɗa shi da wane ne da wane ne, mai kama da dambu dambu, daidai ba dambu ne ba. Kuna ga akwai ana sa man shanu ko da ɗan zuma zuma ne ma ne dai, wani dai abu dai mai daɗi bai lalacewa. In ka yi shiga ko ya ce masa dakuwa. Wani kaman karatu ne. Dakuwa ta fi kamar don da ake sa masa shiga. Gumba in ta yi kwanaki ai tana lalace. Yawwa, sai dai nakiya. Eh, nakiya. Ka gani da dakuwa, to da dakuwa da nakiya wani da zai fi maganin yunwa? Kai, dakuwa ta fi. Dakuwa ga mai ga ko menene, nakiya kayan zaki ne.
Akwai da yawa kan nakiya.
Eh?
Sai ka bada kwara nakiya.
Eh, amma dai dakuwa inda za mu tafi aka kawo wannan, kai ɗauki nakiyarka, ni ɗauki dakuwa ta.
Ko na kiyama.
Eh?
Ko ta kiyama na kira da nakiya.
Me ce?
Na kiyama ta san lallacewa.
To tana ce daɗewa wannan a sakan masa ka aje abun nan, don in ka gyara abun ka a kwano sai kai wata kana ci. Wannan tabbas haka, amma ka sha ruwa. Eh, sai dakuwa, yawwa. Tun eh?
Wani yankin sukan yi fura ko wata
Eh, akan yi fura, yanzu an canza mata busar da ita suke yi. To yanzu wannan zamanin da aka samu ta sai a sa mata ruwan ɗumi ko ya watsa nono, lahiya lahiya fura ce. To kaga yanzu misali, kaga irin wannan inda bisan zai tafi da abinci da bai je ya kashe kuɗi, malam asara kuɗi ake a can. Abunda yanzu riyal ɗin nawa ne tukuna kowa ya sani. To 250 sau 10, 2000 da to ya kullum ka je riyal 10 ne. Tun yayin da muka je hajji riyal 10 ne, har yanzu riyal 10 ne. To kaga yanzu ka sai abinci 2,500. Malam, ka je wannan gidan abincin ka ce a sako min na 2,500, a yanzu ka kallon ka. Da safe ka karya 2,500, da yamma ka ci abincin 2,500, kan 5,000. Abincin wata. Eh? Ban ji ba? Ai mama a tsaya ma biyu ka tsara abincinka. Asarar kuɗi ake. To ka kuwa sai ka tafi da nakiyarka da dakuwarka. In ku ba haka ba, ina wannan katon da tuno kenta alazai na can su tanada mana abin da ake nakiyan da shi. Tunda ba a rasa wannan gyaɗar. A tanada wannan ɗinan da an je kawai ka rabu da hotel ɗin nan nasu. Ba ka ganin ginin, Har ginin sai ka biya. Sai ka jarta habba abincin su araha malam. Wallahi abincin sa in ka ba da riyal 10 sai ka koshi ka bar shi menene kaza za a baka da mece da ka san kuɗin shi. Wallahi kuɗin ga kake ci. A kullun a babu babu ka kashe 5,000. Ai ko Abuja. Go.
Haka ne. Kuma sai malam mu da ke mu yaran ne yawancin kuɗi. Akwai wani dattijo muke umra da shi wajen shekara 3, duk shekara mun haɗu da shi. Idan zai tafi ni ba san kuɗin wanda yake da dattijon nan. Da kurashin an gama da an komai an busar da ta koma gari.
An tanada.
Kuna shigowa ɗaki da ɗan robar shi sai tsayo gari ba mai zuba zuba ko safara ya aji. Asuba tana yi ko daga shi abun shi ya yi safa.
Shi kenan.
In zai je harami ma sai suka wuce da shi harami.
To lafiya lafiya.
Ta magana wani ba su kowa ne duk ba ruwan shi.
Amma ka je ba za ce ai akwai kaza akwai menene. Ka banta magana akwai kaza daidai ne da sauransu. Ka ce amma fa kuɗin ka kake ci. Kana araha dan ku ba wani araha. Yanzu nawa ne ake sai da samar dani a nan? Ina masu sayar da babu? Eh? Nawa? Dubu? Yana ce 7,000? Eh. Kai na ce kana faɗin wani abu can. Ana magana risala nan da sharhin Samarud Dani. Eh? 2,000 ko? To yanzu kai ka je Saudiya ka sayo ƙarshen ta tafi riyal 10. Ko na ko riyal 30 ne ko na wani ne abin da ake sayar da ita. Idan ka fassaro ta kun ce 205. Ko? To 205 sau 30 na manta yadda aka sayo ta.
Zai kama 7,500.
Ya fi.
Eh, inda riyal 30 ne.
Eh.
7,500 kenan.
Oh, shi ne lissafin da yake nan. 7,500. Nan ga ta 2,000. Nan ga ta 2,000 ga dako. Ga ta nan a Kano. Ka dawo Kano ka saya. Har da kuɗin mota ciki. To littafi in ka je in ka ga ka sayo littafi babu shi a Najeriya. Sai ka sayo. Ribarsa kenan kawai ba a samunsa sai ka sayo. Amma har akwai shi a Najeriya ba ka sayo kaya daga can. To dole mai saro kaya a can sai ya lissafi. Sai ɗan kasuwa. Kai to sai dai ka sayo kayan tsaraba. In ka ga dama kayan tsaraban me kayan China ne. In ka dawo Kano sai ka saya. Ka je ka sai jallabiyoyi, ka sai wane ne, ka sai wane ne, hin ka ɗauro ga ba wahalan jirgi. Kawai ka sayo ka kawo abinka. To nan dai mu bar magana attamru nasu ne can wasawiqu. To alhamdulillah mu ma ga mu muna da kwatankwacin sawiqu. Akwai nakiya akwai daƙuwa. To garin ma ana iya tafiya da shi. Tunda ka saba da kayanka. Yawma idhin wa huwa ma yahtaju al-hajj shine abin da Allah ke buƙata min sa'iri anwa'iz zadi. Za ka iya masa tafiya da kilishi. To idan misali yanzu aka ce ba za ka je da shi ba kilishin nan, to me zai hana ku mahauta ba wanda suka goge sai ka biya kuɗin hajji ba ƙarshen ta ka samu na shekara guda ma ka samu na wata hajjin baɗi. Ka je can kayan karaguna ce ga inda ake kilishi can na Hausawa ko na Sokoto duka ɗaya ne. Mahautan mu kuna zuwa can ga dangin ku na za ku karɓi wuri kuma ku ta hafewa kuna ta shanyawa ka shanya gida kai wani ɗan ɗaki kai ma ka wanke shi ka haska shi kai masa fenti sa kujeru. In ma ba a sa kujeru ba dai ka ɗora kawai inda za a je kawai sai ka sayo ka zo ka ajiye a ɗaki. Kana ɓantara kana menene kana ɓantara kana za ka ji ma na abincin mu ya fi daɗi da nasu. Ɗabi'an namu ya bambanta. Abin da za ka ji abu salam. In miya ce haka za ka je ta haka nan da lalala dai ka sha kawai. Aje ma gishiri ai ba kamar wanda aka dafa shi ba. Ga lemo in kana so sa a ciki sai abincin lemon tsami.
Kai, ai da kadan tona kai na asiri. Amma tun da na fara na je samu abinci, na ga aka zuba min lemo, aka sa abinci, ga nama, sai da kalle su na ga kowa ina yankawa, ina neman yana yankin lemon gaba ɗaya suna cinye. Na matse a ciki. Habba abincin nan kuwa. Wanda muka je muka ci abincin da su, wannan ce shi dai ya koshi, wannan ma ce ni kan na cinye nawa, ina ci baki na na kumfa. Na ƙwace shi haka na gama, ce to dan baka kara. Yanzu zai kam na ci kuɗi na. Wannan an yi haka tabba. Amma fa haƙori na wai. Wanda sai da na kusan ya ne ban ci wani abu ba ya mutu. To za da ta abincin musu ba irin namu ne ba. Su haka ɗin ne shine daɗi. Kuma akwai abin da suka saba da shi.
Karan kallahu wanda za a kawo shinkafa jollof a buɗe yogurt cikin shinkafa jollof.
Tashi hankali.
Yogurt cikin shinkafa jollof a juye ciki.
To ka gani. To mu ga namu can ga tai abinci wanda yake busasshe wanda za ka samu kai a wannan sai ka samu ma tattalin 'yan kuɗin ka su wanzu. In ma ka dawo gida da 'yan riyalolinka kai harkarka wa imma wa imma. Wasawi na wuce wannan ko mu tafi can ciki inda muka taso. Farawa ma za a yi. Ashhurun ma'lumatun ay hiya Shawwal wal qa'ada wa asharu layalin min dhil hijja. Akwai da haru. Ina cewa law harama lailatal ashirati, da mutum zai harama daren 10. Kaga dai an taho ana zuwa an yi Muzdalifa, kai kuma kai harama kai Arfa. Wa hiya lailatul idi. Wa wasala ila Arfa, ya samu shiga Arfa, wa waqafa biha qabla tulu'il fajr, kafin alfijiri ya bullo, sahha hajjuhu. Shikenan. Hadhihi hiya al-ashhur allati yahrumu fiha bil hajji, yuhramu fiha bil hajji, ake harama da haji a cikin su.
Nan ma hajjin shi yake nan.
Eh?
Hajjin shi yake.
Cikakke.
Da daddaren ya je.
Ai, je abun nan ba an baro can da magariba ba.
Eh, ana barowa
Kuna fita sai kuma yana shiga. Hajjinsa yayi inda alfijir bai bullo ba. Farada ma'ana nawal hajja wa ahrama bil hajji. Naharu yana cewa yukrahu an yuhribal muslimu, ha ana kyaman musulmi ya harama bil hajji qabla ashhurihi. Mutum ya harama da hajji a Ramadan kenan. Walau harama sahha, inda zai harama yayi ihramuhu wa alaihi al-madi, ya samu ici gaba fihi, wal afdalu lahu, abunda dai ifiye masa an ya tahallala bi umrah. Wa in baqiya ala ifradihi, amma in yake warwarewa sai yayi haramarsa yayi kayansa haka, kuriha lahu dhalika wa sahha minhu hajjuhu. Hadha arjahu al-madhahibi, akwai maganganu da dama amma wannan ita ce mazhaba rajiha fi hadhihi al-mas'ala. Fala rafasaku rafasu ar-rafasu al-jima'u wa muqaddamatuhu. Wala fusuqa ay al-fisqu wal fusuqu al-khuruj an ta'atillah, fita daga da'a ga Allah bi tarki wajibin aw fi'li haramin, ya bar wajibi ko kuma aikata haram. Kalman aljidalu al-mukhasama, fada, wal munaza'a da sa'in sa mai tsanani. Aljunahu ma'anansa al-ithm. Tabtagu fadlan ay tatlubu ribhan fi tijarati min al-hajj, wannan babu laifi. Afadtum min arafatin, yani al-ifada min Arafat takunu ba'da al-wuquf bi Arafa, tana zamowa bayan tsayawa a Arfa yawm al-hajj, wadhalika ba'da ghurubi shamsi, bayan rana ta faɗi, min yawmi tasi'i na wunin tara ɗin min shahril Hajj, dole sai an shiga 10. Al-mash'aril haram Muzdalifa kenan.
Wa zikirullahi ta'ala indaha huwa salatul maghribi. Sallan magriba wal isha. Hajji ka je yi, me na ka rap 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 ka sai ka je ka jifa daure saboda ka dawo ka zana ni tuntuni na gama, ni tuntuni na gama. Jama'an biha ainihin jam'i a ita wa salatu subhi har yanzu duk zikirullahi ne. Wayannan kenan ma'anar ayati, saƙon ayoyin, abin da ayoyin nan suke bukatan a aikata. Ma zala siyaqu fi bayani ahkamil hajji wal umra. Sigar da har yanzu tana nan bata gushe ba, bayanin hukunce-hukuncen hajji da umra. Fa akhbara ta'ala anna al-hajja lahu ashhurun ma'luma. Yace hajji nan na da watanni sanannu. Kafin a shiga naru ya ce lam yuzkar ashhurul hajji, ba a kawo su ba fil ayati. An ce dai ashhurun ma'lumatu ko mai isa bitta aini wa dhalika lil ilmi biha, saboda an san su. Wali bayanin rasuli sallallahu alaihi wa sallama laha, kuma ga bayanin annabi. Wa qala ashhurun wa hiya shahrani wa asharu layali min babit tagalibi. Can inda muke wahiya Shawwal wal qa'da wa asharu layalin min al hajji. Fala yahrumu bil hajji illa fiha. Mutum ba zai harama da hajji ba sai a wa'annan watanni. An faɗi kuma hukuncin wanda ya yi. Wa anna man harama bil hajji yajibu alaihi, lalle ne a gare shi an yatajannaba rafsa wal fiska wal jidala. Ya ƙaurace wa jima'i, ainihin saɓawa Allah, a gaddama, hatta la yufsida hajjahu, har inda ba zai ɓata hajjinsa ba, aw yanqusa ajrahu, ko ya rage ladansa da yawa. Naharorin da ke ciki na farko dai, innahu bi tajannubi hadhihi thalasa, ta hanyar nesatan wa'annan abaibai guda uku. We da wane ne? Arrafasu, alfisqu, aljidal. Yakun hajjuhu mabrura, hajjinsa za ta zama cikakkiya. Liqaulin rasuli sallallahu alaihi wa sallama fi sahihi Muslim, ya ce man hajja falam yarfuth wa lam yafsuq raja'a ka yawmi waladathu ummuhu. Duk wanda ya hajji, a hajjin nan bai yi jima'i ba da matarsa, bai saɓawa Allah ba, zai dawo tamkar ranar da uwarsa ta haife shi. Fayil ɗinsa an goge, an wanke zunubansa. Wal hajjul mabrur, shi ko cikakke, laysa lahu jaza illa aljanna. Ba abin da za a bashi in ba dai aljanna ba. Aljanna ta riga ta tabbata gare shi. To kuma Allah ne ya san wanda yi, sai dai kuma kai ma za ka san iya fafutuka da kai, iya abin da ka aikata. Akwai na biyar ko? Me ya rage shi? Oh, qalat ulama ko? Malamai Allah ya saka musu da alheri. Suka ce alhajjul mabruru huwa alladhi lam ya'si Allah ta'ala fi. Shine hajjin da mutum bai sabawa Allah a cikinsa ba. To ka kenan ashe maka zuwa hajjin nan an kabi bai sa ga kwaramniya ake zuwa. Guje-guje ake zuwa. Da kwarmato da haya gaga da kwakwazo. Mu ko zami abin da ake zuwa ayyo, sai dai Allah dai ka ji kan Allah ka karɓa.
Ainihin da aka ce wata kuni ya kula da na faɗa da abin nan da yawa, na kalli aikin hajji, na fahimci to tunda da Allah ya ce ku ji tsoro na ba ku masu hankali, sai na fahimci to magana irin ta yin ɗari ɗari mafi da sharu da aikin hajji nan ba.
Gaskiya kaman sallan nan ne.
Masu hankalin nan kan ƙwarori ne.
Yan kwaro ne.
Wallahi ƙwarori ne. Duk kalle da ya
Kaman har sallan nan in ka lura da sallan nan. Ma'ana mutum mutane a 10 aka kasa ta. Mutum zai yi sallah bai da komai sai rabin sallah. Ko 1/4 sallah, ko 1/8 ɗin sallah, ko 1/9 sallah, ko 1/10 sallah, wani ma zai tashi zero. Ko masallaci da To haka ina can ko inda ka ce huwa allazi lam ya'si Allah ta'ala fihi wa huffa bi fi'lil khairati, shi kuma aikin hajji nan aka kewaye shi da ayyukan alkhairi. To aikin hajji mai mutum zai na alheri? Ai majalisar to ko 20 haka mana. Bari in bi na kusa kusan in fara da su. Sadaka, taimakawa gajiyayyu, wanda ya ɓata ka kai shi inda yake, ka gan shi ina tangaririya ka kama hannunsa, daga ina kake, wanne gari kake, menene kake, ka kai shi inda zai gane garinsu. To sai mai
Haƙuri.
Eh? Eh, rashin faɗa kenan ko? Haƙuri, ina bukatan haƙuri. Sai mai
Wanda guzurin shi fada a taimaka mai.
Eh?
Wanda guzurin shi fada a taimaka mai.
An faɗe shi a sadaka. Amma dai yana ciki, na'am. Ha? Shi me ya sadaka? Yawwa, to yanzu ka sabo naka amru bil ma'rufi. Kaga wani yana yin abun da bai abun nan ba, ka taimaka masa, ka yi masa amru don kada je yi hajjinsa ya rushe. Sai kuma ba uku har yanzu. Eh? Istighfari wannan taimako ne, ba taimakon kanka ne ba. Zunubin ka za a gafarta ba. In kai shekara kana istighfari banda ni a ciki. Sai dai kaga dama ka kara. Wanda hissiyai me sadaka? Eh, ya ka samu ne yawan sallama. Tunda sallama muta'addiya ce. Shi ne ciyar in an yi amru bil ma'ruf akwai nahi anil munkar a ciki.
Kawai da kasanta kan hanya.
Eh, matatal aza an tare. To ina zaka ga ta can? Amma dai har ka ga ta din yayi, amma ina zaka ga kazanta a can? Ko a cikin ɗakin Allah kai ka kalli hagu kai Ahlus sunna to kafin wani ma bai barin yawon je ƙasa. Kamar irin labulen nan, wannan abun nan ɗin na ka isa take za ka cire shi ka goge. Ka goge, ka goge, kafin nan, kafin ka gama gogewa da in ka gama goge shi ka sashi aljihu, wani ya zo da ruwa da tsumma. Wani ya zo da turare ya fara fesa tukuna ya goge, ana karafki akan yawuka. Eh? Tabbe. Ai kai ma lokacin baka san yayin da za ka yi ba. Tun da kaga wancan yayi ga babban mutum yayi, kai ma tun da za ka dinga yi. Mun yi aiki da hajji, wani ce ni ina so in yi aikin, ina son in yi tukari. To amma gaskiya aka ɗauke ni a irin wannan, na ga mutum ya kwamfala yau sai na kwaɗa masa mari tukuna. Subhanallah. Ka ku ba za ɗauke irin ka ba. Ce mutane dabbobi. Shi ina so ya ce zai zauna yi tikari, amma shi kuma aikin nan irin wanda mutanen nan ke yi, a ajiye ka a bayi, ka ga je ka tadda mutane yana shiga ciki ƙarshen ta ga yayi a waje. Ya fita abin shi duk wannan ruwan da sauransu. To su ce ma ba kai malam dawo ka wanke. Kana gamawa zai buɗe ciki ya leƙa. Ni ya leƙa ga abun da kai sai ya shiga ciki, ga turare, ga mai, ga irin abun nan naku da kuke fesawa, a sa sabulu, a sa menene, ya goge, ya goge, ya gyara, ya bar shi ya buɗe, fita ya koma gefe ya zauna da sandan shi da menene ɗin shi. Aikin kenan nan na dare daban, na rana daban. Ko kuɗi aka biya malam a yi maka irin wannan, kai an yi. Za ka iya biyan kuɗin ba yi ma ba. Harkan ba kuɗi ne ba, akwai discipline, akwai menene, ma'aikatan nan ma'aikata ne. In ka koma ka sake kallon su da kyau. Ga jama'a ba ganda haka za su yi ta tayi. Biyan su ake an ji nan kana iya ka biya kuɗi amma ba biyan buƙata. Abin da ka bashi ake man ya duba ya duba ya ga ba kazanta yawon shi zai tafi. Ku bari mu koma inda an gama can ku. Wa huffa bil khairati, a da sauran guda ɗaya. Jidal. Aljidalu ma'khudhun min aljadali alladhi huwa alfatalu.
Asalin jadala tukkawa shine jadal, ka ɗauki igiya da igiya ka tukka lil habli wa nahawhu. Fal mujadilu yuridu an yaftila ra'aya man yujadiluhu. Yana son ainihin ya dabaibai ya tukke ra'ayin wanda yake mujadala da shi. Ayyuthunihi, ya lankwasa shi kamar yadda mai igiya yake lankwasa igiya. Tun daga wancan ya zo ka ɗauki wannan ka murɗa shi, ka sake ɗaukar ka murɗa, ka murɗa, ka murɗa, kana ta murɗawa. To haka mai jidali yake. Yuthnihi anhu wa yarudduhu alaihi. To wannan kenan. Shine aka ce to kada mutum ya rafasu, kada yi fisko, kada yi jidalu. Kusan wa'annan ai sun zama Hausa. Ko mutum duk inda yake daidai ba shi kace masa fasiki, cire riga zai kuyi dambe. Ni ne fasiki? Me nai? Ka ce masa jidali. Ban san jidali. Gaga gaddar da ne. Wanta dabal hajju, Allah ta'ala ya nemi Alhaji, aka nemi Alhaji ila fi'il alkhairi, ya aikata alkhairi min sadaqatin wa gairiha. Shi ma dunkula ya ce sadaka wa gairiha. Ala ra'asiha dai a lokacin nan ciyarwa ake buƙata, taimako ne ake buƙata. Faqala wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Mu a wurin mu in kuɗin ka suka zube kowa sai da zai baka. Wala zamahu annahu yusibu alaihi wa yujza bihi. Ma'ana ya lizimci waɗannan aikace-aikacen alkhairi. Annahu yusibu alaihi, za a saka masa ladan can na da yawa, ya fi ladan nan yawa. Yadda ka san sallar can ta fi lada, to sadaka can ma ta fi lada. Wa yujza bihi. Shi isa zaka ga masu suna ta sadaka ba lissafi. Kai, wayannan abu suna da shi da yawa ne. Ina babu shi, neman sanin tsadan abin suka yi isa suke fito da dukiyansu su dafa abinci, su sayo yagwata yagwata, su sayo apple. Ina da tsada, tsadansa na can ya fi tsadan nan. Ya fi tsadan nan. Amma sai ka ga abinci na wa zubarwa ake. Wa amrul hujjaju, da umartan alhazai ainihin an ya tazawwadu li safarihim fil hajji. Kada ka je a ce kada ka yi abin da za ka kaskanta ka ce wane ya baka. Bi ta'amin wa sharabin yakufuna bihi. Wanda za su kare wujuhahum, mutuncin fiskokinsu, an su'al. Yau ko kaka ka ce ban kaza, mallan ka kaskanta. Faqala wa tazawwadu. Wa arshada ila alkhairi zadi, wa arshada ila khairi zadi. Ya nuna mutane ga guzurin da ifi dukkan guzuri, wa huwa taqwa. Wannan shi na lahira ne. Wa min at-taqwa, daga cikin taqwa, adamu su'alin nasi amwalihim, rashin roƙon mutane kayansu. Wal abdu ghairu muhtaj, bawa bai da buƙata, wa ainihin ghairu muhtajin. Wa amarahum bi taqawahu azza wa jalla, ay bil khawfi minhu hatta la ya'suhu, kasu saba masa fi amrihi wa nahyihi. Faqala wattaquni ya ulil albab. Wallahu ahaqqu an yuttaqa. Allah ne fi cancantan a kiyaye shi. Yau ku duba yadda muke bin gwamnati sau da kafa. In kana neman wani abu a hannunta. To Allah ya fi cancanta a yi nunkin wannan ɗan a gare shi, li'annahu al-wahidul qahhar. Thumma abaha lahumul ittijara. Allah kuma ya halatta musu da ciniki a sana'a wujudihim fi Makka, a lokacin suna Makka wa Mina. Faqala Laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Ba laifi gare ku. Laisa junahun alaikum, ba zunubi. An tabtagu fadlan min rabbikum, ku nemi falala, ku nemi riba. Yuridu rizqan halalan bi tariqi tijarati al-mubahati, ta hanyar fatauci na halal, sai dai kada a sake wannan fataucin ya rinjayi aiki. Thumma amarahum bi dhikrillah, aka umurce su da yawan ambaton Allah ta'ala fi Muzdalifati bi salatil magharibi wal isha'i was subhi. Saboda sallolin sun ƙunshi ambaton Allah, sun ƙunshi motsa jiki a ambat aiki. Wa dhalika ba'da ifadatihim, bayan ifadarsu min Arafata ba'da ghurubi shamsi. فقال عز من قائل: فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام. نهر الإجماع أنهدوا على أن من وقف بعرفة يومها، mutumin duk da ya tsaya a Arfa qabla zawali wa kharaja minha qabla zawali, ya tsaya kafin zawali ya fita ko wa kharaja minha qabla zawali, annahu ma hajja. Ma'ana mutum ya je irin ƙarfe 9 ɗin nan, ya tsaya wajen 10 ko 11 kawai gangaro ya dawo abunsa, bai yi Arfa ba, bai je Arfa ba tun da lokacin ta ma bai ba, tana da lokaci ai sai ya shiga, sai ya shiga lokacin mutum zai je tsaya. Kamar yanzu kaga ai sallah asubahi ai bata yi ba. Annahu ma hajja. Amma man waqafa ba'da zawali, wanda ya tsaya bayan zawali, wa kharaja qabla ghurubi shamsi, kaga dai shi ma ga irin abin da yi, fal jamhuru ala sihhati hajjihi, jamhuru suka ce hajjinsa yayi, ɗayan ba sai an faɗi ba. Wa alaihi zabhu shatin, amma fa zai tayar da rashin tsayuwan dare da bai yi ba da yanka. Wa qala Malik rahimahullahu yabtulu hajjuhu, kwata kwata ma bai da hajji. Allah ya ji kan Maliku, wallahu a'lamu. Idan ne inda aka taso can na zo barin ga lambar na gan shi aya ne yake thumma zakkarahum, daga nan ya tunatar da su bi ni'mati hidayatihi, da ni'iman dora su akan hanya dai da tarbiyyarsu, tarbiyantarwansa gare su, ni'mati hidayatihi lahu. Tunda wannan ka shirya ka tsaya ka bauta wa wannan Allah, ka san da Ubangijinka, ka samu karɓuwa da ubangijinsa, ka yi Allah ya yi taimako a nan. Ba'da dalali allazi kanu fihi, da haka ake hajji matsirara. Wanta dabahum, ya neme su ila shukrihi, su gode masa wannan ni'ima, su san Allah ya sauƙaƙa wannan aiki, ya tsara musu haɗin kai na duniya. Yau hatta arnan duniya na sha'awan ya za a yi na masu ne daji. Shi ne suka ƙirƙiri ƙwallo ai. Ƙwallo kaza, menene kaza, mata na duniya sun tafi ina ce duk su gama a banza ba su kai aikin hajji. Ka duba aikin haji, ba ka ji sai yaushe ma za ka ji ana ce kun ga jama'a ku je aikin haji, akwai lada zuwa aikin haji. Shiru aka yi shi, ai ba sai ka gaya mana ba, abin da ya sa ka gaban tafi ba, ba kuɗi ne. Ba kuɗi ne, ba ka manta mutumin da ya biya maka aikin haji. Saboda haka nan ba ma sai an yi gayyar ba, ba sai ba su ko ka duba kullu a ba su kaza, a ba su kaza, a sauƙaƙe musu kuɗin jirgi saboda kawai ana so a rusa aikin haji. A sauƙaƙa kuɗin, wani ma ce ga jirgi kyauta, wani shaidari ku yi ta hawa ku je kallo saboda yana da fatinsa. Amma aikin hajji kai za ka biya kuɗin ka, sai ka sai da shanunka ka tafi aikin hajji. Ka taɓa ga wanda sai da shanu sai tafi ya tafi kallon ƙwallo? Zai kama da wahala ko? Ko ya noma masararsa ya sayar da buhu 100 ya tafi, tun da buhu 30,000 30, 30,000 sau 100 biya kuɗi zai je kallon ƙwallo, tim ɗinsu za su buga. Ha, sai dai kuɗin banza. Eh?
Shi ƙarshen ta ɗaure shi. Amma sato kuɗin aka yi, kuɗin banza ne, a banza suke tafiya. Amma ko hajji aka ce kayan noman ka gaba ɗaya ka biya kuɗin hajji, za a jinjina ma.
Ya ma ta kamar nawa.
To ko da wani ya baka shawarar banza, kai gida tukuna, ce gidan banza. Za a tambaye na lahira gida? Za a tambaye ka lahira inda ka baitu? Shi ma indi baitun su rubuta. Limaza ma malakta baitan? Amma za a tambaye ka haji. Gashi Allah ya wadata kamar yasa baka je aikin hajji ba. Wanta daba ila shukrihi wa dhalika bil ikthari min dhikrihi, saboda yawaita ambatonsa. Faqala ta'ala: wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina dhallin. Ku ambace shi kamar yadda ya shiryatar da ku, ya tarbiyantar da ku, ya zaɓe ku, wa in kuntum ainihin ko da kun kasance min qablihi lamina dhallin. Thumma amarahum bil musawati, sannan aka umarce su ku zama daidai. A wurin aikin hajji ba attajiri, ba mai mulki, ba malami, ba shugaba, ba sarki. Ko sarki ran nan dole ya yafe, dole ya fitar da kansa waje. Gwamna sai ya fitar da kansa waje, soja sai ya fitar da kansa da waje, dole ya cire wannan uniform ɗin, ya ajiye kaki ran nan, ya ɗauki mayafi, ya ɗaura gyauta, ya ɗauki mayafi, a zama bai ɗaya. Kai ka ce daga kabari muka bullo. In ban da ba don in an bullo kabari akwai wani halitta za ta canza daban wajen girma, wajen wane ne, sannan ba kaya. Amma wanda kaga fari kaya iri ɗaya, haba, yadda kaga haka za ka je zuciyarka ta yi ta yau malam. Kamar inda za ka shiga ‘yan uwanka wasu na kaga kowa da hula da riga da dogon riga, riga ta mutunci. In ma babu rauni, musamman ina ba da rauni, ka kalle su ka ga malam gwanin bai sha'awa. Amma ba ka je ka ga wancan da gwanjo, wancan da fesin kaf, wancan da wani ne, kai dole zuciyarka ta yi baki kire. Shi yanzu jama'an mu ne haka, yanzu wa'annan yaran mu ne, yanzu wa'annan kaza ne, amma ka tadda su yanzu ka dubi yaran nan an suka shigo cikin masallaci duk da gatsiya suna yi, amma ka ga su da kayan nan fes sai ka ji dan daɗi a zuciyarka. In sun ɓata mata wani wurin, sun daɗaɗa mata wani wurin, sun fito. Amma wancan yanzu ka je janaza ka tadda mutane wannan kaza, wancan kaza, kai. Wato bautan Allah da daɗi. ثم أمرهم بالمساواة في الوقوف بعرفة. Ba maganan girman kai. Ga inda mutane suke kai ka ware. Wal ifadati minha, da kwararawa daga nan, falyaqifu kullahum bi arafati. Ba wani wannan dan Makka ne, ba wani wannan ba Quraishi ne, ba wani wannan dan gari ne. Waliyufidu jami'an minha, su kwarara gaba ɗaya Arfa. فقال عز وجل: ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس. Ko kwarara ku shiga can inda mutane suka kwarara. Wadhalika anna al-humsa, saboda humsawa kanu yafiduna min adana arafati, can gefe gefen Arfa za su je kan iyaka, tunda kana fita kana zuwa ƙarshen horomi aka shiga Arfa. Wa amarahum bil istigi afadan eh kai akwai na baro kamar wata na ce adana arafatin hatta yanju min zahmati, ta inda ba za su shiga cikin cunkoso ba, wa yuslimu min al-hatama, su kuɓuta daga tattakawa daga abun nan ɗin juna. Akwai naharu. Alhumsu jam'u ahmas, kamar yan kaimi, hamasa muke ce masa ko da Hausa. Man huwa ashaddu tahammusan, wanda yafi tsananin kishi wa hamasatan li himayatil hurumi, wajen kare hurumi. Wa hum Quraish wa man yamuttu ilaihim, da ƙawayensu Bi nasabin wanda ke da alaƙa ta zai iya kai ba Quraishi ne, amma ka fita ka daina zama a gari ka tafi wani gari. Wa kanu yaquluna nahnu ahlullah, mu ne mutanen Allah. Kai bidiya girman kai. Fi baldatihi wa quttanu baitihi, mu ne mazauna gari, ba za mu zama daidai da baki ba. Wa akhiran, a ƙarshe amarahum bil bistighfarillahi, da neman gafaran Allah, ay talabul magfirati minhu. Wa wa'adahum bil magfirati bi qawlihi wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Hidayatul ayati.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Nan inda ya ce suna amarahum bi zikrillahi ta'ala fi Muzdalifa ɗin nan.
Eh.
Salati maghrib wal isha'i wa subh.
Eh.
To wanda bai tsaya ba na can baya ce amara an umarce su kenan.
Umarni ne ai.
To wanda ya wuce ya zo ya sallama gaba isha'i bilan na ba sai ya wuce ya jifa ya wuce Makka. To shi wannan akwai ya tashi ko kuwa?
Ai malan galanto e bidiya ai ba ta da wannan tunda ba mantuwa ne ba da gangan hajjin nan dai sai gyaran Allah. Allah ya malan neman sauƙi kaga san inda suke rabewa masu rauni aka ce. Tunda kaga a lokacin akwai irin kowan cikin mu akwai wanda nan da nan sai ya huta. Kaga hata dan wan malan Husana ai kaga lokacin ya taso daga mashin sai ya dan huta aka ce a nan shi da kansa ke faɗi ne. Domin numfashinsa zai zama sama sama, amma a haka za ka gan shi ya zo ya zauna kuma ya tsaya ya dinga magana. Sai ka ɗauka lahin shi lau. Amma da kyar yake daddafawa. To irin su aka ce ba ka rasa su a mata. Su mata ba sai na kira suna ba. Nan da nan da gidanta za ta yi hutu uku kafin ta ƙaraso. In dai ba ɗauko ta aka yi a mota ba. To kaga irin wa'annan aka ce to su a wuce da su. Masu rauni. Sai aka waye gari mata gaba ɗaya ce masu rauni ne. Eh? Idi ana gano mata ba masu, idan aka fito daga aji, malam gudun da yaran nan mata suke samari ba su iya yin sa.
Gaskiya ne.
Eh? Samari ba su iya yin sa. Kuma matan nan har matan auren da menene duk malam sun zage sun dage malam kaga suna zirga zirga. Malam sai a gida ne an sa ta aiki, an ce za ta aiki dan ta langwabe ta haɗa kai da gwiwa ita ba za ta iya ba mace ce. Amma ka ga yadda suke abin nan ɗin malam maza ma albarka. In ka ga kuzari da suke su fitar da gudu malam su je ina su je ina mun suna son sahun farko su zo da gudu saboda inda za a samu a fitar da wuri ne ko menene ne akwai wani wanda suke zaɓe a wurin. Gudu za ka ga kamar namiji hatta wannan hijabin sai ya zame musu fuka-fuki. Inna kal ba ganin yan ƙananan yaran na wanda ba su yi hankali ba idan tana gudu hijabin taimakon ta yake zaka ya zai mata fufuke. Ci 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 sai ka ga hijabin wani ashe sirri ne ma. Ya zama su kamar fuffuke. To kaga daga irin waɗannan abbasu su a gurza da su. Amma wa'ancan masu rauni wanda da kyar da kyar ake tafiya mototor mototor maza akwai su. To wa'annan masu rauni aka ce a tarkata wanda ya tafi da su kaga lalura ake je yi zai je jefa yana iya je ta. To yanzu ga baki ɗaya haka ake wucewa duk masu rauni ne mu. Wannan sai a ce su da Allah. Amruhum ila Allah. Hidayatul ayati. Na ɗaya hurmatur rafathi wal fusuqi wal jidali fil hajji. Duk babu bako a cikin nan. Baƙon cikin haramcin waɗannan abubuwa. Na biyu istihbabu fi'lil khairati lil hajji. Ana son aikata alkhairi ga Alhaji. Kai ina jin aikin alheri na ba sai ma an je can ba tun daga nan bana za ka je aikin hajji kana da bashi ka biya. Ko? Wannan ka kyautata wa wa'yancan tsofaffin ka kyautata wa wayannan sai dai ta inda wannan kyautata ba zai illanta dukiyarka ba duk da tafiya za ka yi. Ka gyara wa wannan ka kyautata wannan ko da baki ma. Ka yi menene da na ka sasanta da wannan to wani am tsakani da Allah ka san yadda muke da kai. Kaza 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 to ka yafe min. Kaga kila ba zan dawo ba. Duk inda mutum yake da taurin kai zai karyo.
Shi gaskiya ne wane, babu komai tsakaninmu, zaman tare ne kawai janye muke yin abin da muke yi. Allah ya dawo da kai lafiya. Kaga wannan duka abubuwa ne wanda suke masu abun nan. A sana'a hajjihi. Li yu'azzima ajar li ya'zuma ajrahu, saboda ladansa ya daɗa yawa, tsintsinta ya ƙara. Wa yubirru hajjahu, ya samu hajjinsa ya zama mabrur. Na uku, ibahatul ittijari, halaccin fatauci, wal amali lil haji, da yin aiki ainihin wal amalu lil haji talaban rizqi, yayi hada hadan da zai samu abinci, ala Allah ya hujja li ajali zalika, sai dai fa kada yi hajji saboda wannan. In yi hajji saboda wannan, kaga shirka shirka ta shigo, riya ta shigo, yi don wani Allah, shirkul asgar ya shigo ciki. Na huɗu, wujubul mabiti. To gashi nan, wajibcin kwana bi Muzdalifati li zikrillahi ta'ala. Kaga maganan ka, wajibi aka ce, in ma bai zama wajibi na kaza ba, aka ce wajibi abu baro shi akwai haɗari. Ya zo da naharu ya ce alqawlu bi rukuniyatil mabiti, baton da aka ce mabitu rukuni ne bi Muzdalifa, kwanan Muzdalifa qaulun shazu, ba rukuni ba ne ba, bai kai rukuni ba. La yultafatu ilaihi, ba a waiwaya a kalli maga wannan magana. Wa ammal wujubu, amma wajibci bai kai rukuni ba. Fa muta'akkadu lil ayati wal hadisi, saboda aya hadisi, wal khuruj minha ba'da an-nuzuli ainihin biha ba'da nisfil layli, fita daga gare ta in an sauka bayan rabin dare, nisfil layli lil ajazati, ga masu rauni. Eh, ainihin komai raunin su sai sun sauka. Eh, daren ya raba, sun zauna, kaga sun dan kwanta. Kaga ai misalin ko da a ce wani lokaci in ba a yi sa'an tafiya ba sai ka wajen 12 ba a ƙara so ba. To amma ko yaya komai raunin su sai sun sauka, sun yi haɗin kaya, su ɗan kwanta, su yi su miƙe. Daga na ce ai ya to ko tashi masu rauni a raka ku. Dal ajazati wad da'afati ja'izun bi idhinir rasuli, da izinin annabi, kama huwa thabitun fi sunani, kuma ya tabbata a sunna. Wannan kenan. Sai na gaba, biyar, wujubu shukrillahi, wajabcin godewa Allah ta'ala bi zikrihi, ta hanyar ambaton shi, wa ta'atihi, da ya masa biyayya, ala hidayatihi wa in'amihi. Shida, wujubul musawati, wajabcin daidaituwa fi ada'i manasikil hajji baina sa'iril hujjaji, a tsakanin alhazai, fala yutamayyazu ba'dhum an ba'dhin, kada sashe su bambanta daga sashi, fi ayi sha'ira, a kowanne ibada min sha'airil hajji. Bakwai, at-targhibu fil istighfari, kwaɗaitar da mutane neman gafaran Allah, wal ikthar minhu. Yace yusannu al-istighfaru thalatha ba'da kulli salati faridatin. Ai kaga ina abin da sallah da hajji haka suke zuwa. Sunna ne, ana sunnanta istighfari uku bayan kowane sallan farilla. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ba ai sallah a gama don kum lima saha, kuma ya yi shi da hudurul qalbi, ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fatasawwar annahu yaraka. Lima sahha anhu sallallahu alaihi wa sallama annahu kana idza sallama min salatihi qala astaghfirullah thalathan. Wa sayyidul istighfari, akwai shugaban istighfari a babban a istighfarori, huwa Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ya Allah, kai ne mahalicci na, Mamallakina. Babu wani abin bautan gaske sai kai. Allah ka halicce ni, kuma ni na tabbatar bawanka nake, ɗan baiwarka. Wa ana ala adika, na nan kan alƙawalin da na yi ma, la ilaha illallah. Ko kuma ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ina nan a kai, ban fasa ba Allah, ban warware ba. Wa wa'adika, da alƙawalinka, mastata'tu, ina tafiyar da shi iya ƙarfina. A'udhu bika min sharri ma sana'atu, ina neman katanganka daga mugayen abubuwa da na aikata. Wa abu'u laka bi ni'matika, na san ni'imanka, ina sane da ni'imanka. Shine abu'u, na yi itirafi, Allah ina sane da alheran da kai min, ban manta ba. Alheran da kai min, alherin halittawa, alherin ci, alherin gani, alherin iskar da nake shaka, alherin abinci da ka sauƙaƙe min, alherin jama'a da ka, duk abun da kai min din Allah na sane da shi. Bi ni'matika alayya. Wa abu'u bi dhanbi, Allah na amsa laifina. Laifin da na shi ma na san shi, kaga ya kamata ko ya waje ba ce mutum ya san laifukansa. Yana sanin laifukansa, yana sanin naƙasar da yake da ita. Allah na amsa na ƙasa na wanda nake maka laifina, fakfirli, ka yafe min, fa innahu la yakfiru dhunuba illa anta. Dan ba mai yafe laifi sai kai. To wannan sayyidul istighfar kenan.
Kan Allah.
Na'am.
Yanzu kenan duk wanda mutum ya ɗauka zai iya bayan sallah ko wannan ko wancan.
Istighfar, eh, ai wannan yafi, inda mutum zai yin wannan yafi, amma kaga wancan yafi sauƙi. Ko da babu wanda abin nan. Tunda yanzu wani lokaci sai kaga kila wannan ɗin ko da yake mutum da iya himmansa ba ka dakushe mutum. Sai dai duk inda ka taso, inda ana son a yi gaba da kai, wani ya haɗa duka. Yi wannan, yi wancan duk. Sabil. Eh. Eh. Wannan a ce kun ji abin da yake sai ce mutum yana da kuɗi a aljihunsa je dinga cin sabil. Ai mutum ya yi zalunci. Wanda ina da dola a aljihunsa ko ina da riyal ɗin da zai ci abinci, ya bi layi ya karɓi sabil. Alal haƙiƙa a musulunci ya yi laifi. Ta kai akwai lokacin da mutanen suffafa masu kwana a masallaci da suka zo ƙasa-ƙasa. Wani bawa daga bayan Allah ya mutu. Sai aka samu dinari 2 tare da shi. Aka duba kafin abun da shi, wannan bawan Allah ya mutu, ya manzon Allah, gashi ina da dinari 2. Annabi ce yake zama a masallaci. In an kawo abinci a ci tare da shi. Kana da dinari ya kai guda 2. Ka zauna a masallaci ana cin abinci da kai. In an kawo bayin Allah fakirai sadaka, ku yi masa sallah. Annabi bai masa sallah ba. Ba kafiri ba ne ba. Amma kana da kuɗi, wancan kuɗinsa ya zube, a kawo sadaka mutum ya karɓa ya ci, ga wancan wanda kuɗinsa ya zube, kila ma bai samu ba. Ai an yi zalunci. Illa dai ana duba maimakon an yi abincin nan zai lalace. Ba laifi, ana iya ci. Ko da dai yanzu ba ma sai an ci haka ba, masu neman su suka fi yawa. Amma dai a yi wawa, kai kana da kuɗi a yi wawa da kai ga waɗanda ba su da shi, mutum ya yi zalunci. Ya yi babban laifi, wannan shi da Allah, Allah ne zai hukunta shi, amma dai bai kyauta ba. Dole ya yi haram.
Kan kallon. Kamar wajen
Shi ganin magana ya fita ko? To.
Wajen Muzdalifa ko Arfa, za ga wajen ma da kuɗinka za ka iya neman kamar baka samu ba.
Eh.
Irin wannan kuma masu ɗan raba yogurt ɗin nan mutum zai iya ya ansa ya sha ko
Zai iya amsa sosai, ba fa haram ne ba. Illa kamala ne ake nema mutum ya zama kamili.
in ta zai
Eh.
zai saboda.
Ba laifi mutum zai iya sha. Zai iya sha tun da to an Arfa ma ba abincin, kuma gashi nan abinci ai hisa na kawo zai zama zubar da shi ake. Mu da lokacin da gaje wajen yamma na za ga abinci ya fara tsami, Sai dai nan za a yi da kwali. Kwali guda za gani ba taɓa ba. Kwalaye nan ake ta zubar da shi. To kaga irin nan mutum maimakon abun nan sai yana iya ci da waccan niyan kada ya lalace. Kaga zai koma almubazzaranci. Kuma ba wuri ne ba inda za a ce to yanzu a tara abinci na a sayar da shi a wasu ƙasashe, zai ɗan wahala. Amma dai a ƙa'idar tattalin arziki ana iya yi. Da za a yi a tara abincin ɗin daga nan kila a busar da shinkafar a daka ta, inda za a kai ta irin wannan shinkafa irin ƙasashen mu wawa ake yi a kanta. Nama dai kan ba zai gyaru ba. Naman kaza ba a yin bandansa ba. Kai ba ma inda za a yi, a ina za a bari a kunna wuta? Sai dai da yake ci gaba yanzu ya kai ci gaba na iya sa shi a firiji ɗauki dogo, amma abincin firiji ɗin nan ina ga zai wahala a iya haɗa shi. Kuɗin da za a kashe a kai wata ƙasa kwanda a sai sabo a kai musu. Da wurin ajiyan shi da irin hidiman da za a yi masa wanda aka yi sabo. Sai dai ana iya gyara wa dabbobi tunda akwai talakawa, a tara shi a busar da shi a gyara dabbobi. To can kan ai dabbobin su ma suna da buƙata. Mai kiwon dabbobi sai ji daɗin kiwon dabbobinsa. To haka Allahu muwaffiqu. Kuma duk da za mu bi addinin musulunci, mu bi tsarin da ya tsara mana, malam, sai mun zama irin su, sai mun zama masu irin wannan kuɗin. Amma yanzu mugunta ce ta yi mana yawa. Mai shi in aka karɓe bai dawowa. Shi kuma wanda zai karɓa malalaci. Ba zai iya ba da rayuwarsa ba yi saboda Allah yadda abun nan zai haɓaka. Mai gida mai kuɗin ya samu, shi wannan wanda ɗin shi ma ainihin ya samu. A ba za a yi ba. Mugunta akan mugunta. Shi kenan mugunta kuwa kaikai akan masheƙi ake dawowa. Sai dan muna nan zaune haka ba a gaba sai dai baya. Sai dai baya. Kuma ba abun da ya janyo mana mugunta. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.